Rahmatullahi. Al'ummar Nijar, amin alaikum salam wa rahmatullahi. Al'ummar Nijar, wata wani lami lahiya kasa daban-daban. Da shike muna Juma'a le 12 na biyan mois 2025, mai magana a Letu le birnin Garahanga daga nan Cote d'Ivoire. Da shike formation ta zaka muna ƙarfe 9 da minti 7 na je, kuma ni ma na cikin gajiya, na ce to bari a sanar sheku masu makamman da aka magana na wajen Abalak ta Hilinge, ga sunan sun shiga hannu. Kenan ba sai an bari an kwamba a fara jita-jita. To shi yasa na ce bari muku dan odo in sanar sheku. To a ci gaba da addu'a, kuma a sa shi gaba nan namu ga addu'a da sojojinmu. Allah shi ba su nasara, Allah tsare mu su insha Allah. Kuma in Nijar aka goyon baya gida da daji, Allah shi ba mu lahiya insha Allah.
Allah barakatuhu. Dogo American Bizo, muna lafiya. Ya inda kuke da makwabta da abokan aiki da duka jama'a taku lafiya ko? To ma da ya kyau. Ina aiki, ina gajiya aiki kuma. Na san dai yanzu an ci abinci an koma aiki ko? To ya yi kyau, Allah bin shi ba sa'a da rabo. Magana ɗan iskan nan da nake maka, da na ce maka an kekewaye daji ko ina, ashe har da na tiliye masoji, na Filingi, na Abala, na Tugunus, na Bani Bangudu sun ka kewaye dajin. Yawa ina ne jirgi, ashe ba ma jirgi guda na ba. An halake su bisa iyaka halaka, kuma an kama kowace jiha ta kama ta tattare nata. Amma an ce mahi yawa wallahi duk 'yan tugunun na yaran garin Tugunus su ne zalla an kai kamawa. An kamo Sarwa, an kashe Sarwa. Jagoran su ma dan masa tugunun na wallahi dan tawayen Tsolowa, jikan shi na jikan dan tawayen Tsolowa Hassan, jikan shi shi na jagoran su. Uwa shi uwa kakarsu ta garin ta tamu wuri aka ce mata. Wallahi Allah ya tona asirin su, kaji an samu galaba kansu iyaka. Yalla sai dai wanda kwanan shi bai kare ba in ya laɓe cikin gumbi, amma duk wanda ya ce ta gudu ko duk inda ya yi iko na, duk inda ya yi bisa iko na, wallahi lahiya ta samu bizu insha Allah sai an ga ƙarshen su. To dogo, na barka lahiya, sai an juma kenan.
Jihar Tawa ka kawo ƙarshen zaman taron kwanaki 3 da aka shirya jihar Tawa da nufin kawo sabon fasalin mulki ga ƙasar. Sai dai gwamnonin jihar jihohi guda takwas da sauran ma dai rukunonin al'umma sun ba da bahasi kan jadawalin ayyuka da gwamnati ke son aiwatarwa a cikin shekaru masu zuwa. Kuma batun yadda ake zaɓa da kuma naɗa sarakuna na daga cikin batutuwa da ke ciwa al'umma tuwa ƙwarya. Ga dai wakilinmu na jihar Tawa Iso Mamman ɗauki da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
A cikin kwanaki 3 ne manyan hukumomin ƙasar suka ba da bahasi ɗaya bayan ɗaya na jerin matsalolin da suke fuskanta da ma nasarorin da suka samu daga jadawalin da shugaban ƙasar ya ba su na shekaru 2 da suka gabata. To dama dai a gabanin soma taron, al'ummar ƙasar sun ba da jerin shawarwarin da suka buƙatar a samar musu mafita. Shekaru Alhaji Musa ya ce yankin su ya buƙaci ganin an warware matsalolin da suka hada da na ilimi, kiwon lafiya, tsaro da ma fasali ga sarautar gargajiya.
A gyara ilimi, sai a dawo ma fannin kiwon lafiya. Sashen tsaro, al'umma ne ya kamata ku kusanto, kowa ya zama ɗan sanda, kowa ya zama jandarma, kowa ya zama soja, ya sa idanu kuma ya ba da shawarwari. Ku ɗau ƙuduri wanda zai iya zama doka. Iyayenmu sarakunan gargajiya, a yi nesa da su daga cikin al'amura wanda mafi yawan 'yan siyasa suke sa su.
A dai share ɗaya, wasu kuwa na buƙatar ganin gwamnatin ita da kanta ta shanye hannunta daga tsarin zaɓen sarakunan gargajiya, in ji Asuman Kafinta.
Akwai wani katsalandan da gwamnati take yi musamman wajen harkar zaɓen sarakunan gargajiya da hakimai da sauransu. To sai ka iske ga wanda jama'a suke so, gwamnati sai a zo sai a yi wata kala, a zo a kawo wani a tsayar da wanda zaka iske an zo an naɗa shi, in sarki ne sai ya zamanto shi ne za a zakuwa wanda gwamnati take so. Wata alhali ga wanda talakawa su suka gani ya fi cancanta gare su.
Babbar maganar da ta fiye ɗaukar hankalin jama'a a gurin taron ita ce ta sha'anin tsaro, inda mahalartan suka bullo da wasu sabbin dabaru. To sai dai kuma a dai share ɗaya, jama'a na kokawa dangane da rashin samun ɗauki cikin lokaci a yayin da ake kai musu hari. Ko Da yake a wata hira da ya yi da gidan talabijin na ƙasa, shugaban ƙasar da kansa, Janar Abdurrahman Tchiani, ya ba da wasu dalilai.
To kasan shi wanda a cikin mawuyacin hali, in ya ce ka kawo mai taimako minti 30 ne ka kai mai taimako, wannan ganin ya kai ka ɓata lokaci. Yana matse, iyan shi an kashe, ga matar shi an kashe, shi ya samu ya ɗan ɓoye, ya yi kiran ku, ku kawo muna agaji, ko minti guda ne kun ka ɗoka sai a ga yayi yawa. Kuma mutane ba su lisahi, soja mu duka na Nijar nawa ne saboda Allah.
A lokacin da yake jawabinsa na kammala taron, ministan cikin gida Janar Muhammad Tumba yana mai cewa:
Après 3 jours d'intenses travaux, nous voici donc, par la grâce d'Allah, au terme de cette
Bayan kwanaki 3 na jan aikin da kuka yi, yau ga mu cikin yardar Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala mun zo ƙarshen wannan taron. Bisa ga dukkan alamu kuma wannan babbar sabgar ta kuma cimma burin da ake dako a kanta, kuma babu shakka wannan haɗuwar ta Tawa za ta zama abin koyi. Taron ya kasance na musayar yayu ne da ma samar da hanyoyi waɗanda kuma nan gaba za su kasance madubi ga jagorancin da muke yi. Bahasin da kowane daga cikinmu muka ba da sun yi tasiri sosai wajen bullo da sabbin dabaru, musamman kan batun tsaro, inda kamar yadda kuka sani a halin yanzu alƙalumma sun nuna an samu raguwar hare-hare. To da kuma haka ne nike kammala wannan babban taron, sai kuma idan mai kowa mai komi ya yarda mu sake haɗuwa a shekara ta 2026 a birnin Maradi.
En 2026, Inch'Allah, à Maradi, je déclare clos les travaux de la conférence.
Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.